العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها المستمعون والمستمعات والمشاهدون والمشاهدات، كل باسمه ورسمه ووصمه في موقعه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sannan muna yin ma 'yan uwa masu albarka barka da irin wannan lokaci mai albarka. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai iko, mai kowa, mai komai, wanda ya ƙara ba mu iko na ci gaba da wannan karatu na littafin Maulanmu Shehul Islam wa Sa'adatul Anam Shehul Haji Ibrahim allazi la yazalu fi jamali jalali maula, littafinsa mai suna Nujumul Huda fi kauni nabiyina abdala man da'a ila Allah wahada, littafi mai kunshe da labartawa game da martaboba da daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam ala dawil kitabi was sunna. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa da ya sanya mu kuma daga cikin al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake faɗa mana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah subhanahu wa ta'ala yake ambatan mu da wannan khairiyya, cewa mun keɓanta da wani irin alkhairi da fifiko akan sauran al'ummatai duka wanda suka gabata. Shi yasa al-Imam al-Busairi rahmatullahi ta'ala alaihi yake faɗa mana cewa lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akramir rusul kunna akramal umami, cewa a lokacin da Allah ya kira wanda yake kiran mu zuwa ga cewa mu bi Allah, ya kira shi da akramur rusul, to mu ma din sai muka zamto wato akramul umam, mafi girma wato na al'ummatai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan duka ba mun same shi da komai ba ne, a'a, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne muka samu. Muna gode ma Allah, muna gode ma Allah, muna gode ma Allah. Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu a wannan littafi tasa mai ɗimbin albarka ya ci gaba da cewa wa aqsama bi hayatihi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi rantsuwa da rayuwarsa. Yake faɗa mana cewa la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Yana ba da labari game da mutanen Annabi Lutu, yake cewa ya Rasulullahi, na rantse da rayuwanka, innahum, lallai su waɗannan mutane na Annabi Lutu, lafi sakratihim ya'mahun, sun kasance suna ɗimuwa a cikin mayansu. To shine wannan yana bayyana mana daraja da kima na Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kuwa a duk cikin halittun Allah ba mu taɓa jin Allah ya rantse da rayuwan wani daga cikin halittansa ba sai Annabi Muhammad. Wannan yana yin ishara ala wani abu, to fa inna ma yadullu ala yani abdaliyatir rasul sallallahu alaihi wasallam ala kulli man siwahu, duk wanda ba Annabi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi sa. Yace kuma wa asrihi, hakan nan kuma Allah ya rantse da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wal asr innal insana lafi khusr. To wannan duka fifiko ne na Annabi. Wa waladihi, sannan har wa yau Allah ya yi rantsuwa da garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa la uqsimu bi hadha balad wa anta hillun bi hadha balad. Yake cewa wa a'tahu al-kautsar, hakan nan har wa yau Allah Ubangiji ya bashi al-kautsar. Wato wannan alkautsar ɗin wani irin wato ruwa ne a fadama wanda Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kyautansa, wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi yana yin addu'a kullum, yakan ce ya ku al'umma na, idan kun zo yin alwala ku rinƙa wato cika sofananku. Wato abin da ake cewa sofane, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wajen tafki na za a zo lokacin da zan kori waɗansu mutane, sannan kuma waɗansu mutane zan gane su ba tare da cewa mun yi rayuwa ba, sai saboda yawan a gare ni. Yake cewa zan fa kori waɗansu.